Gaskiya ƙorafe-ƙorafe suna da yawa. Gaskiya gwamnati nan bata yi da nakasassu ba, kuma nakasassu sun sa hope a kan gwamnati nan, kuma sun yi tafiya da gwamnati nan a lokacin campaign nashi. Amma yanzu wannan lokaci gaskiya gwamnati bata kula da nakasassu ba. So wannan shine muna kira ga gwamnati, gaskiya ya yi taimaka ma nakasassu. A da yawa suna gani kamar mu ba mutane ba, za a yi abubuwa da yawa ba a yi da nakasassu. Ko me dalili? To su suna kamar mu ba mutane ba ne, ko kuma yanda Allah ya yi mu haka ne suke ganin mu haka. To gaskiya muna kawo kukanmu ga gwamnati. Gaskiya gwamnati ta ɗauki ko nakasassu ko guda nawa ne a cikin tafiyan shi nan, ba nakasa ko ɗaya. Duk ya ba da ayyuka daban-daban ko ta ina, bai taɓa waiwaya ya dubi akwai nakasa a ƙasa ba da zai tuna da shi ba.
Kuna tunani kuma ko wani abun da kenan aka baku za ku iya yi?
A da yawa ma gaskiya.
Kamar me kenan kuke tunani?
To in ya sa mu a cikin aikin gwamnati, akwai masu ilimi da yawa wanda suka yi karatu a nakasa. Ba wai ko sana'a kaɗai ba, akwai karatu da yawa matsayi inda za a sa nakasa a wurin wanda sun dace da wannan wurin, amma ba a ba mu ba.
Yanzu alal misali, tunda wannan gwamnati ta zo, me za ki bayyana mana abun da kika mori gwamnati nan da shi?
A gaskiya ni kam ban ga abun da na mori gwamnati na da shi ba a nakasa kan, gaskiya babu. Ko dai in nan gaba kenan, amma a yanzu kam babu.
To inda gwamnatin za ta gani kuma ta kira shawaranki, me kike buƙata a yi muku?
Abubuwa da yawa muna buƙata, a ba mu sana'o'i, a ɗauki wasu ma'aikata wanda suka yi karatu a ba su aiki, wanda ba sun iya sun kasa hanya a ba su sana'a, abun yi da yawa. Ga gwamnati ko ta ina akwai abubuwa da yawan da gwamnati za ta iya ta taimaka ma nakasa, amma bai waiwaya ya dubi nakasa ba.